Za a kira abokan juna.
To, kun ga dai yadda lamarin Ubangiji yake. Duk yadda mutane suke kallon al'amura, to daban ne da yadda Allah yake tsara abinsa. Kuna ta kallon Asiya a matsayin 'yar wuta. Kuna ta yin kalaman ɓatanci a kanta. Amma ba ku san me Allah ya tsara mata ba. Gashi yanzu Allah ya shirye ta, kuma ya yi mata gaman katar. Har ta samu miji za ta yi aurenta. Ke kuma da ke ganin ba za ta auri ba. To gashi Allah ya ba ta miji. Ke ko tambaya auren naki ma ba a zo gidan yi ba. Amma wannan ba yana nufin wai ba za ki auri ba ne. Lokaci ne. Za ki sami mai auren ki in Allah ya yarda. Za ki samu wanda ya dace da ke domin ba ki da aibu. Kina da kyandiri, kina da nutsuwa, kina da iliminki, kuma kina addininki daidai gwargwado. Walida, kuskuren ki ɗaya ne shine hukunta mutane, alhalin ba ke kika halicce su ba. Dan ta riga ki aure, hakan ba yana nufin ta shata miki layi ba ne. Walida, ki san iya huruminki a cikin al'amarin bayin Allah. Duk yadda mutum yake, ba a son ɗebe masa tsammani daga rahamar Allah. Domin Allah shi isan farko da ƙarshen al'amuran bayansa. Ina fatan za ki ɗauki darasi daga wajen 'yar uwarki, ki dinga barin komai na al'amarin Allah a hannunsa.
Wannan gaskiya ne. Hakika na yi kuskuren nuna kyama ga mutanen da nake gani suna saɓa wa Allah a cikin rayuwarsu. Wanda hakan ba shine abin da ya kamata ba. Jawo su a jiki da kuma yi musu nasiha shine abin da ya kamata. Hakika na daina shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ke ma kuma Asiya, ina fata za ki yafe mu. Kuma ina fata ki ɗaure a cikin waɗannan abubuwan da kika ɗauka na ibada. Kuma ina fata duk ibadar da baki yi a da ba, yanzu ki zage damtse a gidan mijinki ki yi su. Ina miki fatan alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Amin sun amin. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Ki ɗauki zaman aure ibada ne, ki zauna lafiya da mijinki. Yi na yi bari na bari. Ki ibadar aure fi sabilillahi. Ke kuma ina miki fatan Ubangiji ya fito miki da mijin aure na gari. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu.
A na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe. A yanzu ga shigowar amarya da ango tare da abokanan ango. Da Allah ya musu babban tafi. Yawwa, ga shigowar kawayen amarya da abokanan ango nan.
Akwai ajebota, gayu na ku zo mu huta. Da mashin da mota, yaro ita je ka huta.
Akwai ajebota, yin walwala sai da buta. Zazu dole je ka huta, kawai ka je lungu ka sai da data. Cilim ajebota, yin fanka ma babu mota.
Idan ta ma ka sako ta, kakka bari gardawa su rakota. La amaryan ta wace, baba katifan tebu ce. Zan tankaɗe fa idan kin ce sai ki aike ni waje siyan ice. Ni kawai ki tuno ni.
Kuma gaida MC mai gida, Malam Ibrahim rikirkita su cikin gida. Baban Muhammad ka zaga gida-gida, ga amarya na ganki amarya. Daina kuka gidan bikin ki ne kin ji amarya.
Ga amarya na ganki amarya, daina kuka gidan bikin ki ne kin ji amarya.
آتنا وآتنا منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A Fatiha mun gode, Allah saka da alheri. A yanzu kamar yadda muka buɗe taro da addu'a, za mu je wato tarihin amarya na musamman, inda za mu kirawo ƴar uwa amarya kuma ƙawa amarya. Da Allah ku tafa mata yayar amarya. Ku yi mata babban tafi da Allah. Yayar amarya ta ji ita muke so mu gani ta zo a taƙaice.
Shi lokacin ya karatu, ni kuma ga 'yan baituka na duka na rubutu. Domin ku amarya ango sai ku yi azanto. Wata rawa haka, ango sai kai haka, a'a wata rawa haka, ke ma sai ki hakan amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Na gode. Wani sabon kiɗan mata da rangwaɗa, Abdul Diwan ina guri ba a faɗa. Sai dai rawa a tsari banda tambaɗa. Iyayenmu kar ku yi rawa ku yi guda. Tunda amarya ta shigo kowa ya buɗa. Malam buɗe mana littafinka, mu kuma mu ta zuba haka marka marka.